Tafiya, bijirowa ta tafiya, aw su'alin, ko kuma wato ainihin tari. To anan malamai suna da maganganu guda biyu. Shin wannan shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam din da yake yin tari sai ya gajarta sallah, ko wani ya je yana yin tari? An san cewa maganin tari idan kana yin sa yakan cire, wato tari idan kana yin sa yana cire ma natsuwa. In dai tari ya kai tari, wani har ma sai ya duka, wani zai dan sha ruwa sannan ya samu wato ainihin sauƙi. Amma dai abin da ya fi tabbata shine ba Annabi sallallahu alaihi wa sallam ne yake yin tari. Wannan muhalu na Annabi sallallahu alaihi irin waɗannan ababe baya yin su. An gane ko a yi kaki a tsawar da Annabi sallallahu alaihi baya yi. Allah ya kare shi daga wannan. Da haka wani daga cikin mamunsa ne zai ji baya lafiya, da haka sai ƙoƙari ya sake shi ya je ya nemi magani ko kuma ya samu wuri ya zauna. Ina fata an fahimta. Aw maradin, ko kuma wata rashin lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam anan kam yana rashin lafiya. An gane ko? So idan yanayinsa baya jin daɗi, to yakan wato ainihin yi sallah din a cikin yanayi wanda yake sassauka. Wasu lokutan ma yakan yi ta a zaune ne, dukkanin mamu kuma sai su zauna, domin ya yi sallah a zaune, ko da ya jiyo sai ya ga mamu suna tsaye a bayansa, sai ya ce: "Laqad kittum an taf'alu fi'la Farisa wa Rum yaqumuna li mulukihim wa hum julus." Saura kaɗan ku yi aiki irin na Farisawa da Rumawa, sarakunan suna zaune, su kuma suna tsaitsaye a bayansu. Ka duba ba a cikin sallah. Da haka haramun ne mutum yana zaune mutane su yi tsaitsaye bayansa, kowaye kuma wannan, kowaye wannan, ba sarki ba, ba malami ba. Da haka malaman da ake tsayawa a bayansu, kaga bai da kyau da za ga ɗan agaji ya yake kyau. Shi ne malamai suke cewa wannan in akwai fahimta ta insecurity, ana sa ran wani zai zo ya mamaye malam, to wannan ana iya samun wasu su zagaya su tsaya domin kare shi malam, a gane. Amma dai haka kawai don girmamawa, wannan baya da kyawu. Nabi sallallahu alaihi wa sallam ya ke cewa: "Man sarrahu an yaquma rijalu alaihi falyatabawwa maq'adahu minan nar." Duk wanda yake son idan an gan shi a tashi tsaye, to ya nemi mazauninsa a gidan wuta. Da haka idan mutum ya zo, komai girmansa ya same ka, to kar ka tashi, sai ka zauna ya same ka ku gaisa. Wannan shine abu da ya tabbata. Ko kuma an ga mutum zai wuce, sai a tashi gaba ɗaya sai tsaye. Wannan haramun ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Idan duk girman mutum, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi shi daraja, ya fi shi matsayi. Da haka tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a yi, to kar a yi. Akwai wani daga cikin malamai, Ali ibn Ja'd, babban malami ne. Hakan ta faru da shi lokacin da ya je wajen khalifa, ba irin waɗannan khalifofin namu na yanzu 'yan siyasa ba, wanda za su sa a kai ka gida yari ko su yi ta kulla mamakirci sai sun ga bayan ka idan kai masu wannan. To malami ne shi khalifa ne. A lokacin daula ce ta musulunci, ana tsari na musulunci, ba tsari na hauka da hawa harigido da harmagagiya ba irin na yanzu. Kowa halifa na fitowa gaba ɗaya fada sai aka miƙe tsaye, shi wannan malami bai tashi ba. A shafi na 86, qira'atu sallallahu alaihi wa sallam ba'da al-Fatiha. Sai shi wannan malami bai tashi ba, sai abin ya bata wa khalifa rai. Bayan an watse sai ya kira shi, ya ce masa, a kai sai ya ja shi gefe ya ce masa: "Ya na fito kowa ya tashi ya miƙe ya girmama ni, kai ba kai ba." Sai yake cewa: "Na ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa: man sarrahu an yaquma rijalu alaihi falyatabawwa maq'adahu minan nar." Duk wanda yake sha'awar idan ya zo a tashi tsaye, to ya nemi mazauninsa a gidan wuta. Khalifa sai ya mamaki, ya ce: "Ai ban san haka bane ba." Ka ji rabbani ne, ya ce: "Ban san wannan bane." Sai ya ji daɗi. To kuma shi yana sai da haja ne, sai aka sai hajarsa aka masa ciniki mai yawa. Sai yan fada suka faɗa a sa ya muna da ladabi kuma sai hajarsa. Ya ce: "Ai ba ku sani ba, ya tsamar da ni daga wuta ne." Da yin irin waɗannan 'yan siyasa ne, ya kake gani? Ko irin sarakunan ne? Allah ya kyauta ko. Akwai Ibrahim Basha, an sai yana da jabaruti sosai lokacin sarki ne.
Wani babban malami a cikin, yana da majalisi a cikin masallacin Khalaf. Ya zo ya wuce ta masallacin shi wannan sarkin, malam yana zaune, mun san da malaman sauro suke yi, malaman zaure su tankwashe kafa su dai su miƙa ɗaya, tunda ba a riƙe littafi, da abin da za ka faɗa za a baka fasara ma bayani. Ya tankwashe kafa sai ya miƙe ɗaya, sai sarki ya zo ya wuce, ya masa sallama, ya ce assalamu alaikum. A wai wannan sai ba ta masa, wai ya bai lankwashe ɗayan kafar tashi bai tankwashe ta maraya ya duka ya girmama sarki, sai wannan ya bata wa sarki rai. Da ya je gida sai ya zauna bai bacci ba rana, yana tunanin ta wace hanya zai fito wa malam ya wulaƙanta shi, tunda shi bai girmama shi bai ganin mutuncinsa. Sai ya ɗauko kuɗi masu yawa, ya ɗauko, ya kira wani bafadan, sai ya ce ka je ka kai wa malam ga dinari 1000, na ga malam yana cikin buƙata, a kai masa ya dan alkinta rayuwarsa. Lokacin da ya kai sai malam ya ce masa warware ka ƙirga. Dan ya yi kira da babban murya a cikin almajiran malam, ya ce gashi maulana ya turo ni a kawo maka dinari 1000, ya ce ka alkinta rayuwarka saboda kana cikin wahala. Sai malam ya ce warware kuɗin ka lissafa gaban mutane. Aka warware aka lissafa, ya ce to na dai na gode, ka ce masa ina godiya. Malam ya je ya ajiye kuɗi. Ɗan lokuta kaɗan sai malam ya haɗa kan, wato sarki sai haɗa kan malamai. Ya na tura wa malam kuɗi a raba muku, ya ba ku ko bai ba ku ba? Wani malami sai ce ba abin da aka kawo mana, mu ba abin da muka gani. Sau haka malamai sai suka fara yi wa malam daren mikiya, kai ya ina kuɗin da aka ba ku? Ai malam ya ci amana, malam ya wawashe kuɗi, malam ya yi kaza. Sai sarki yana shirin wato ainihin a biyo yanzu a masa fatawa, waɗannan malaman da malam ya canye kuɗi su yi masa fatawa. Kaga ai ba za su yi fatawa mai kyau ba. Ba za su yi masa fatawa mai kyau ba. Sau suna neman haƙƙinsu. Da aka zo sai malam ya ce bafadan da ya kawo kuɗin ya zo. Da ya zo sai ya ce, ya ɗauko kuɗin ya ce ya lissafa yadda suke. Ya lissafa ya ce sun cika, ya ce sun cika. Kaga wani abu da ya canja ba yadda ka bani sun ce. Ya ce to ka je ka kai wa uban gidanka. Ka gaya mashi allazi ya muddu rijlahu la yamuddu yadahu. Duk wanda ya miƙe kafarsa baya miƙa hannu kuma ya karɓa. Mun fi ƙarfin wannan. Shi bai manta ba, shi yana tunanin ya manta, to shi bai manta ba. Waƙi'a da ta haɗa su, ya ji haushinsa, to shi malam ya fahimta, shi idan bai fahimta ba, ina fata a gane. Wannan shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai wa sahabbai wato ainihin kanda ya ce ina zaune ku kuna tsaye. Inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, an sanya liman ne dan ai koyi da shi. Fa idza salla qa'iman fa sallu qiyama, in yayi sallah tsaye to kuma ku yi a tsaye. Idza salla qu'udan fa sallu qu'uda, kuma ku yi a zaune. Da haka idan aka sanya liman marashin lafiya, idan ya zauna duka mamu sai su zauna a yi sallah a zaune. Ina fata an gane. Amma wannan da sharadi idan babu limamin da ya fi shi, in akwai wani limami da ya fi shi kuma sai shi ya zama mamudin ya yi a zaune sai wani ya yi. Ina fata an gane. A wancan lokaci shi Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ababe guda biyu. Na farko ba wani liman sai shi. Shine liman, shine manzo, shine annabi, shine sarki, an gane ko? Sannan kuma shine wato ainihin mai hukunci tsakaninsu, kuma shine limamin su. Da shi yasa wasu malamai suke cewa yin kiyasi da cewa ba a sanya na'ibi a masallaci, kiyasi da wannan suka ce kuskure ne. Za a nabi sallallahu alaihi da na'ibi, ko akwai wanda za a ce ga madadinsa, ba a yi da madadi, amma kai ka san da cewa kowaye kai akwai irin ka, amma Annabi sallallahu alaihi babu irinsa. Don haka a ko ina a halin tafiya Annabi ne liman, a halin ana zama gida Annabi sallallahu alaihi wasallam ne liman, duk inda aka tafi ne shine liman sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa lokacin da aka jira aka jira Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fito ba, sai aka tura Abdurrahman bin Auf ya shiga ya ba da sallah. Da ya ji motsi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wane mutum? Na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah, sai ya dawo baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura ya ce ci gaba da sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi shi.
Nan kam idan wani malami ne lokacin sai ka ba masallacin. Ba ka ba masallaci. Ba ka ba ne ba. Allah ya Dan haka dai a shahid a nan, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana rashin lafiya. Idan yana cikin hali na rashin lafiya, to yakan gajarta sallah, ya sauƙaƙa wa kansa kuma ya sauƙaƙa wa al'umma. Ko kuma idan wani bai lafiya, Annabi sallallahu alaihi ya san da shi, to zai gajarta sallah a wannan lokacin. Aw buka'i sabiyin, ko kuma kukan yaro. Wanne ne as-sabi? Dan adam yana da marhala guda huɗu ta suna a wajen malaman tarbiyya. Abu na farko shine aljani. Lokacin da aka samu cikin mutum yana cikin cikin mahaifiyarsa, sunansa aljani. Wato dan adam ne amma wanda ba a gani, ba wanda ya san shi. An yi inshiƙaƙin sa ne daga aljin, aljin wanda ba a gani, aljani ko. A nan ma za ka samu aljunna, wato garkuwa wadda mutum yake fakuwa da ita kar a cutar da shi, akan kira ta da wannan. Sannan aljanna, akan kira aljanna da aljanna saboda gonaki da bishiyoyi sun zagaye ta yadda ba a ganin gininta. To duk wurin da yake gadin ne ma ana kiransa janna. Ina fata an fahimta. Kaman a albustan ne da alhadika. Suka ce ba a kiran gona alhadika sai idan tana da kayan abinci. Wannan lokacin za a kira ta da alhadika. Ina fata an gane. Akan kira mutum aljanin ne a lokacin da yake cikin cikin mahaifiyarsa. Daga wannan lokacin zuwa lokacin da za a haife sa ana kiransa ar-radi'a. Ar-radi'a. Daga lokacin haihuwa shi kuma wannan zai kama har lokacin da wato ainihin za a yaye shi. An fahimta ko? Har lokacin da za a yaye shi, to sunansa ar-radi'a. Ina fata an fahimta. To daga lokacin da kuma aka yaye shi zuwa lokacin tamyiz ana kiran shi sabi. As-sabi. Da haka kaga yanzu nan ana nuna maka a ka'ida ta ilimi, duk inda aka kawo maka kalma to tana yi maka hukunci ne a fikihu. To haka yanzu malaman fikihu ya hada cewa na sabiyin ne, ai a hukuncin da suke gani sun san kowa ne. Sau haka yanzu yaro ne wanda ya iya tafiya, ya iya kai ko, shi ake kira da asabi. An fahimta da kyau? So yaro ne wanda yake kankani ne, akan zo da shi a masallaci. A wannan wasu malamai suke cewa ya halatta kenan a zo da yaro masallaci. Amma me amfanin zuwa da yaro a masallaci? Mai zai tsina na mutane? Suka ce ba zai tsina na komai ba, amma za a tsina na masa. Da zai samu tabarruki. Yanzu da za ka ga wata karuwa, Allah ya tsare, makociyar ka ce, sai ta ɗauki ɗanka ta je da shi gidan kiɗe-kiɗe da rawa da waye da sauransu. Ai kai ka san an hallaka yaron. Ba aka bari ba? An hallaka yaron. Ya ji kiɗa, ya ga ababen da ba na daidai ba ne ba, an hallaka shi. Wanda magabata suna cewa a yaro ya ji kiɗa kaɗai, suka ce wannan yumbitun nifaq, yana tsirar da munafunci a cikin zuciyar yaro. Yaro ya ji kiɗa kaɗai. A shi kaga ya zo masallaci ya ji ma ana zikiri ana karatu, shi ma wani abu ne. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Sannan ko ba komai zai tashi da ruhi na addini. Dukkaninmu nan alhamdulillah mun tashi musulmai ne saboda iyayenmu musulmai. Ba haka ba ne ba? Tun daga lokacin da aka haife mu muka san musulunci, muka san activities na musulunci, ana zuwa da mu wuraren da suka dace. Kayi ba daidai ba a ce ba a haka. Tun kana yaro ka san masallaci wuri ne mai muhimmanci. Da in kai ba daidai ba za a ce ba a haka a masallaci. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Suka ce wannan yana daga cikin fada'il na zuwa da yaro masallaci. Akwai hadisi da wasu suke cewa, mala ya ce wa amma hadisul mutadawilu ala al-alsina, amma hadisin da yake kai komo aka saba faɗa a cikin bakunan mutane, jannibu masajidakum sabiyakum, haka ne, sabiyanukum ne ko sabiyatukum ne, wato ku nisantar da yaranku daga masallaci. An ga hashiya ɗin ta huɗu, ta huɗu, ta huɗu, layi na biyu.
Subiyani.
Na'am. Mala ya ce al-hadithu da'if, hadisi ne da'if, la yahtaju bihi, ba a yin hujja da shi. Ittifaqan, kuma wannan ittifaqi ne na malamai. Wa mimman da'afahu Ibn al-Jawzi, Daga cikin waɗanda suka raunana shi akwai Ibn al-Jawzi. An san waye Ibn al-Jawzi ko? Da wanda ya sai Ibn al-Jawzi ya san magana kuma ta ƙare. Wal Mundhiri wal Haythami wal Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani duk sun ci wannan hadisi da'ifi ne, ba a hujja da shi. Wal Busiri, haka da ma al Busiri ya ce hadisi ne da ba za a yi hujja da shi ba. Wa qala Abdul Haq al-Ishbili yake cewa la asla lahu, hadisi ma baya da asali a cikin addini. An fahimta? Wato ba ma ya da asalin da za a kalla har a kai ana wani ɓata lokaci a kansa a ce ya inganta ko bai inganta ba, ya da asali a cikin addini. Da haka zuwa da yaro masallaci, ranar na gani a wani masallaci har zama aka yi akan zuwa da yara masallaci, ya dace ko bai dace ba, ana ta tarihi da wuya. Wai wani yake cewa idan ma yaro yana a gabanka yana rage ma khushu'i, ya za ka yi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam?
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.